Duk da cewa ana tattaunawa tsakanin ƙasar Amurka da Iran, a yanzu haka dai ƙasar Amurka ta tura da dakarunta kai tsaye zuwa yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a sansanin sojojinta na Qatar, inda aka girke wa'innan makamai tare da wa'innan rundunar sojoji. Masu sharhi na cewa ƙasar Amurka za ta iya fuskantar yaƙi ko da yaushe idan har tattaunawar ta gaza. Duk da wannan shiri na soja, rahotanni na cewa jami'an sojojin ƙasar Iran suna nan a cikin ƙasar Oman domin ci gaba da tattaunawa na shirin makamashin nukiliya tsakaninsu da Amurka. Masana na ganin wannan tattaunawa ita ce ke ƙara dakatar da tsaikon yaƙi tsakaninsu. Isra'ila ko na ci gaba da barazanar kaiwa ƙasar Iran ɗin hari ko da ƙasar Amurka bata amince ba. Waɗannan su ne dai muhimman batutuwan da zamu tattauna duka a cikin wannan bidiyo. Kada manta dai, idan yau aka fara zuwa wannan tasha, ai ƙoƙari a danna mana subscribe a kuma danna alamar ƙararrawa, haka zai sa a samu dukkan bidiyon da muke ɗaurawa ko da yaushe. Shugaban hukumar makamashin nukiliya ta ƙasar Iran, wanda ake cewa Muhammad Islam, ya ce za su rage uranium ɗinsu daga kashi 60 zuwa ƙasa. Haka zalika kuma za mu ji cewa a gefe guda shugaban juyin juya hali Ali Khamenei ya ce babu gudu babu ja da baya game da shirinsu na makamashin nukiliya. Wa'annan su ne dai dambarwa da ake ci gaba da ƙaddamarwa ko kuma yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya. Kamar yadda a farko dai muka ce, a yanzu haka halin da ake ciki, ƙasar Amurka ta ƙara tsaurara tsaro a yankin Gabas ta Tsakiya, musamman a yankin sansanin sojojinta da ke Qatar, wanda masu wato sharhi akan al'amuran yau da kullum da kuma kallon yankin Gabas ta Tsakiyan sun ce babu shakka Amurka na da shirin fuskantar yaƙi. Amurkan na ƙoƙarin ƙara tura babban jirginta zuwa yankin teku, ma'ana zai kasance jirgi biyu kenan ke wannan yankin. Haka zalika za mu ji cewa ƙasar Isra'ila na ƙara wato matsin lamba akan Iran. A gefe guda kuma wato Firaministan ƙasar Isra'ila Benjamin Netanyahu na shirin ganawa da shugaban ƙasar Amurka. Mafi girman tattaunawar tasu zai duba ne zuwa ga ƙara tsaurara tsaro da kuma wato tsaurara sharaɗin tattaunawar da ake tsakanin ƙasar Amurka da Iran dangane da wato makamai masu linzami da kuma wato goyon bayan ƙungiyar Hamas da ƙasar Iran ɗin ke yi. Haka zalika za ta wato ainihin matsa lamba wajen ganin ta ga an tabbatar da waɗannan sharuɗa. Isra'ila ta bayyana cewa ba za ta taɓa amincewa da kowane irin yarjejeniya ba tare da tabbatar da. A ɓangaren Gaza kuwa, Indonesia ta bayyana shirin tura dubban sojoji domin taimakawa wajen zaman lafiya a yankin Gabas ta Tsakiya da kuma ci gaba da tsawaita yarjejeniya da tabbatar da an kammala yarjejeniyar zaman lafiya. Wannan shiri ne wanda zai zamto wato babban abin da zai taimakawa wato yankin Palestine da kuma taimaka masa akan abin da ya shafi ƙarancin abinci da kuma magunguna. Masana na harkokin wato tsaro na gargaɗin cewa duk wata wato ƙura ko kuma wato tattaunawa da za a iya yi tsakanin Amurka da ƙasar Iran zai iya bayuwa zuwa ga cimma matsaya ko akasin haka. Hakan na iya wato haddasa sabbin rikice-rikice a yankin wanda zai shafi wato ƙasashen duniya baki ɗaya. Wannan shine dai cikakken rahotanni da muke da su akan abin da ya shafi Gabas ta Tsakiya na abubuwan da ke ci gaba da faruwa tsakanin jiya da kuma yau da safe. Kamar yadda muka faɗi dai, wa'annan wato abubuwa suna cike da wato ruɗani da kuma ƙara nuna cewa babu shakka yankin Gabas ta Tsakiya na cikin wasu ruɗani. Mu yi duba zuwa ga wasu muhimman abubuwa daga cikin wa'annan rahotanni da muka yi bayani, wanda akwai wasu gaɓoɓi wanda suna da matuƙar muhimmanci a ɗan ce wani abu a kansu. Daga ciki shine mu kalli abin da Firaministan ƙasar Isra'ila Netanyahu ke faɗi cewa ba za su amince da wasu sharuɗa ba sai wato na wannan tattaunawa ko kuma na amincewa da sasanci sai an cika wasu sharuɗa. Shi yasa ma wai zai tafi ƙasar Amurka ne tattauna da Donald Trump domin ƙara tsaurara sharuɗan da ake da buƙata a wato ainihin sasanta tsakaninsu da Amurka. A farko, in ba a manta, mafi girman abin da aka fi mai da hankali akai shine nuclear, shine wato uranium, wato a lalata wannan uranium ɗin. Na gaba kuma shine missile, wato da ƙere-ƙeren da Iran ɗin ke yi wanda yake ƙara razana su, musamman da nuna birane na makamai da Iran ɗin ke yi, yana ƙara razana su, yana ƙara firgita su. Wannan yana daga cikin babban abin da ya sa suka ce dole ne fa a zo a yi wannan sasanci kuma a saka wannan sharaɗin daga cikin sharaɗin wannan sasanci. Gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu sai suka yi ƙari, shine cewa ko da dama already akwai wannan sasancin, wato magana a cikin tattaunawar tun farko, wato na maganar goyon bayan ƙungiyoyi da ƙasar Iran ke yi. Kuma mu sani cewa dama Iran tana da ƙarfi, tana ƙara samun ƙarfi da kuma goyon baya da kuma samun jin cewa in za a kara, babu shakka za ta iya Wato yin duk mai yiwuwa, musamman tana ƙara dogaro da wa'innan ƙungiyoyin, saboda wa'innan ƙungiyoyin gabaki ɗaya, ƙungiyar Hezbollah, ƙungiyar wato Houthi na Yemen, ƙungiyar Hamas da sauran wa'innan dai duka ƙungiyoyin suna daga cikin manyan ƙungiyoyi da za su iya goyon bayan ƙasar Iran kuma su shiga cikin wannan gadan-gadan idan lamarin ta kai ga haka. To wannan abun yana daga cikin abin da ƙasar Amurka da Isra'ila suke fargaba na cewa fa idan lamari ya rincaɓe ba tare da samun cikakken shiri ba, to babu shakka da akwai matsala. Yanzu da a ce misali Iran za ta ce, "To na ji, zan daina goyon bayan wa'innan ƙungiyoyi," kuma ta yi condemning ɗin wa'innan ƙungiyoyi, kuma ta daina ba su makamai, ta daina ba su gudunmuwa ta kowane ɓangare na idea na koma menene, to wannan zai bayi zuwa ga rushe wasu. Idan suka rushe fa, Iran zai kasance ba ta da wasu jigajigan magoya baya. Jigajigan magoya bayan ta shine za a iya cewa Rasha, za a iya cewa wato China, North Korea da sauran wasu ƙasashe dai haka. To amma duka ku sani za su iya taimaka musu ne ta fannin kawo musu agaji na ƙila wasu sojoji da fannin kawo musu wasu kayayyakin aiki. Amma wato masu taimako na haƙiƙa, to ina mai tabbatar muku wa'annan ƙungiyoyin ne. Shi yasa dole za su shigo da wa'annan ƙungiyoyin daga ciki. A gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu shine wato maganganu guda biyu da suka rabu cewa Amurka, wato shugaban da ke kula da makamashin nukiliya na ƙasar Iran wadda ake ce ma Muhammad Islam, ya ce za su rage uranium ɗinsu zuwa kashi 60. A gefe guda kuma labari shi ma ya karaɗe shafukan sada zumunta. A jiya na faɗi cewa, wato shekaran jiya na faɗi cewa shugaban juyin juya hali ya faɗi wannan maganan, again kuma ya ƙara maimaita ta a yau, wanda ya ƙara tajdidin ta cewa babu shakka, babu gudu, babu ja da baya game da shirin makamashin nukiliya. To kaga wannan magana za a iya cewa sun samu wato cin karo da juna. To amma ba cin karo da juna bane a haƙiƙa. Wannan duka wato zaka iya cewa Amurka ne za su ƙara raina kansu a gaban Iran. Wato za su ce Iran fa tana raina musu wayo, tana musu yawo da hankali. Wannan shine abin da wato ya sa aka yi wancan maganganun guda biyu. Sai gaba ta gaba shine wato abin da ke faruwa akan tattaunawar ita karan kanta. Da farko an ce tattaunawar an fasa ta baki ɗaya, ba za a ci gaba da tattaunawar ba, musamman saboda ƙaro sharuɗa da suke. Daga cikin sharuɗan da na gaya muku yana da matuƙar wato ainihin nuna rainin wayo shine cewa wai irin ta rage wato irin makamai da take ƙerawa, irin su wato mai ake ce mishi da suna, wato makamai masu haɗari irin su missile da su jirage marasa matuƙi da wasu jirage wanda suke ake kai hari da su. Wannan makaman yana daga cikin abin da yake ƙara razana ƙasar Iran, wadda ya wato ƙasar Amurka da kuma ƙasar Isra'ila. Kuma babu shakka, kamar yadda muka sani, ita dama already ƙasar Isra'ila da ƙasar Iran da ƙasar Amurka kamar ƙasa ɗaya ne kawai. Sansanin sojoji ne aka yi a gefe guda da sunan ƙasa, amma ba ƙasa ba ne gaskiya. Wannan shine magana ta haƙiƙa. Shi yasa zaka samu yanzu ba Amurka ne aka ce za ta kai hari ba, to amma aka tashi ina za a sauke nauyin? Za a sauke shi ne kan ƙasar Isra'ila. To wannan yana daga cikin babban abin da yake ƙara wato tashin hankalin Isra'ila da ganin cewa wani lokaci su ce kai, dole akwai buƙatar a.